To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa, inda muke bayyana muku baki a bangarori daban-daban, walau na siyasa ne, ilimi da ma tattalin arziki. A cikin filin muna tare da Honorable Aliyu Usman Waziri, wanda jigo ne a jam'iyyar APC a nan a siyasar Najeriya. Suna Yahaya Hassan Iyata, ni kuma zan jagoranci filin a wannan rana. Mana Aliyu, muna maka barka da zuwa cikin filin.
Barka, Malam Yaya.
Tubarilla, kuma kai tsaye za mu tattauna abin da ya shafi harkokin mulki da kuma makomar demokuraɗiyya a Najeriya tare da shi Honorable Aliyu Usman, dan asalin jihar Adamawa kuma jigo a jam'iyyar APC. Malam Aliyu, da muka duba yadda ake gudanar da mulki kusan shekaru 8 na shugaba Buhari, kaga irin yadda aka tafiyar da salon mulki da gwamnatin shi ta ɓangare da dama, ka kuma yanzu kamun ludayi na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ina aka dosa?
Alhamdulillahi, da farko yau kasancewa rana ne mai mahimmanci a wajen uwan Kristoci, bari yana musu barka da bikin Kirsimeti. Tambaya ka ina aka dosa, ina ga insha Allah mun dosi wuri wanda zai bula mutanen Najeriya akan harkokin gwamnati da abubuwa na ci gaba da yawa. A gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu yana da wasu 'yan bambance-bambance da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman a irin yadda zaɓuɓɓuka da ya kawo su ya kasance. A lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo mulki a 2015, akwai wani tsammani na mutanen Najeriya kamar wani abu zai canja a lokaci ɗaya. To kasancewansa
lokacin da ake cewa sabuwar gwamnati, sabuwar Najeriya.
Sabon gwamnati, sabon Najeriya. Bayan ya shiga cikin, an rantsar da shi, abubuwa da yake tsammani shi kansa a matsayin shugaban kasa, da ya leƙa abu takaddu, ya dudduba abubuwa da aka yi a gwamnatin Jonathan, sai ga cewa akwai tsammani da yake da shi wanda a alkawuransa da ya yi, misali abin da zai iya a wata 6, sai ga zai ɗauke shekara. Ya ga abin da zai a shekara zai ɗauke shekara ɗaya da rabi.
Amma da kamar mu da menene kai gani ya tadda ba haka suke ba, ko me yasa abin zai ɗau lokaci?
Ok, a Muhammadu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da yake kamfen, ɗaya daga cikin manyan alƙawuransa shine na harkar tattalin arziki da kuma harkar tsaro. Da ya zo lokacin, ya ɗauka cewa nan da wata 6 ko wata 3 zuwa wata 6 harkar tsaro a Najeriya zai dawo tarihi. Lokacin da ya zo, matsalolin harkar tsaro da ake da su suna North Eastern Nigeria ne. So ana cikin haka sai gashi ba a gama da na North Eastern Nigeria ba, sai gashi jihar Kaduna, Zamfara, Sokoto da sauransu sun shiga cikin wani abubuwa na rashin zaman lafiya na wani ɓangare daban. So wannan sai ya ɗauke shi tsawon lokaci mai tsawo, kusan har gama shekara 8 ba a gama da wannan matsalar ba.
Kana nufin matsalar tsaro ta hana a gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa kenan?
Wasu daga ciki haka ne, wasu kuma ba haka bane. Akwai ministocinsa wanda suna da rashin ƙwarewa. Wannan dole ne mu faɗa, domin abin da ya faru ana amfani da kuskuren bayani a gyara gaba.
To amma kana ganin an ɗauko ministocin cikin ba a san ba su da ƙwarewa ba, ko biyan buƙata ta 'yan siyasa ta sa aka kawo su?
Abubuwa guda biyu ya faru. Na farko shine a ɗaukan ministocin ma ya ɗauki lokacin da bai kamata a ɗauka ba. Shine an yi wata 6 ana duba da wa za a yi aiki, domin a kawo mutane na farko masu gaskiya, na biyu ƙwararru. To amma da aka kawo su bayan wannan tsawon lokaci, sai kuma kwalliya bai biya kuɗin sabulu daga wasu daga cikinsu, wasu daga cikinsu, wasu kuma daga cikin su yi ƙoƙari. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya faru, saboda yardan da ya sa musu, sai babu kuma bibiya. In aka ba mutum aiki, ba a bibiyan me ya faru, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. To wannan ya kawo koma baya wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So wannan gwamnati yana da bambanci tashin farko idan ka duba da gwamnatin
Amma kamar yadda ke zargi, mu dan taɓo tun daga ɗauko ministocin na shi shugaba Tinubu, shi ma da yawa lokacin da aka ɗau dogon lokaci ba a saki sunayen waɗanda za a ba ministocin ba, mutane sun yi zaton cewa wasu mutane ne za a gani na daban, ƙwararru, kamar yadda shugaba Tinubu ya sha alwashin zai yi aiki da professional waɗanda suke ƙwararru ne. To amma su ma da aka hiddo sunayen, sai mutane ya zo masu da mamaki, suka ce in dai wa'annan sunayen ne, ai bai kamata a ce tuntuni Ana ta ɓoye su ba.
To, na farko yana da bambanci. Shugaba Tinubu ya kawo sunayen ministoci daidai da lokacin da ya kamata ya kawo su. Lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, babu ma wata doka wanda ta ce ba za a iya wuce kwana kaza daga rantsar da shugaban kasa ba. Amma lokacin da shugaban kasa Tinubu ya zo, wannan dokan tana nan. So shi yasa ma bai ɗauki lokaci wajen kawo mutane shi ba. Da kenan. Na biyu, ba za ka duk abin da ka yi, in dai tana da alaka da siyasa, wasu da za su yi ɗan tsokaci, ko kuma bisa tsammanin su za kamata su kasance su ne, kuma ba su samu su kasance su ba ne. Amma idan ka duba yanzu, in kana so ka gane ministocin da aka kawo ya ingancin su yake a cikin wa'anda aka kawo, na farko akwai ma sunayen ministry din wanda aka canja suna. Wasu kuma ministry babu su, an fidda su ne don me? Don a faɗaɗa gwamnati, a saka mutane da yawa a ciki, saboda a kula da kowane ɓangaren rayuwar al'umman ƙasa. Na biyu, idan ka duba ministocin a yanzu, sai ka duba wani an bashi abu kaza, daga lokacin zuwa yanzu me yayi? Wani an bashi abu kaza, daga lokacin zuwa yanzu
Amma ka sai da aka ɗauko, in mutum na da ƙwarewa da cancanta da yadda aka baka zaɓo shi aka ba su mulkin, aka ba shi shugabancin, za ka iya gane wannan yana da ƙwarewa da zai iya kawo ci gaba, wannan kuma ƙila san ra'ayi ne na siyasa ya sa aka kawo shi aka ba shi mukamin siyasa ba don yana da wata ƙwarewa ba. Ya kake ganin shugaba Tinubu ya zaɓo abokan aiki, ko an zaɓo waɗanda za a saka musu ga wahalar siyasa da suka yi?
To, ina gani cewa babu wani abun tambaya nan. Me yasa? Duk wanda aka kawo yana da ƙwarewa akan wurin. Ai akwai wasu ma wanda yan jam'iyya suke cewa ai wannan ba mu gansu a lokacin abu kaza da kaza ba. Yana da bambancin harkar siyasa da gudanar da gwamnati. Akwai mutanen da aikinsu a harkar siyasa yana da bambanci in za a kawo mutanen da kake so kuma su yi abun da al'umman ƙasa za su amfana da shi. Akwai ministoci makamantan irinsu. Yanzu misali zan baka harkar ilimi, harkar tsaro, harkar kiwon lafiya. Ai dole duk yadda mutum ya kasance dan siyasa ko kasancewarsa kusa da shugaban kasa, ya kamata a kawo mutumin da yake da ƙwarewa kai ne.
Amma tun da ka taɓa wa'annan da kanka, kafin fannin tsaron na ji mutane suka fi kokawa da cewa an ɗauko wasu wa'anda ana ganin ba su da wani ƙwarewa ɓangaren tsaro, ba su taɓa yin wani aiki ba da ya shafi tsaro, amma an ɗauko su an ba su ministoci na kula da tsaro. Ba ganin tun daga nan kila mutane za su sa alamar tambaya ta cewa alwashin da shugaba Tinubu ya sha cewa zai ɗauko ƙwararru ya yi aiki da su, an karya wannan ka'ida, an dawo ana bin mataki na siyasa?
To, wannan ba haka ba ne. Bari in baka misali. Ai dukansu ne wanda suka gama bai daɗe ba, kuma duk wani gwamna a dokar Najeriya shine chief executive security officer na jiharsa. Kuma duk wani abu da ka sani ya kwana a jihohinsu ana kawo musu report. Wannan ilimi da mutum ya tara, misali kamar tsohon gwamnan jihar Jigawa, shi His Excellency Badaru Talamiz, ai shekara 8 yi. Mutumin da ya samu ilimin security report a table ɗinsa na shekara 8, ƙasa yana da wani ingantaccen experience wanda zai iya guiding. Kuma jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi da suka fi kowace jihar matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Aka ɗauko tsohon gwamnati aka zo aka bashi.
Amma an zo don a magance tsaro. Shi Badaru gwamna ya jihar shi babu ƙalubale na tsaro da za a ce ya sha fama da shi, yana da wata wayewa ta musamman da za a ce zai iya maganinta. Shi ko Bello Matawalle, jihar shan shekara 8 suna ɗan kuɗata sakamakon ayyukan ɓata gari, ya gaza magancewa, amma da haka su aka ɗauko aka ba shugabancin samar da tsaro. Ba ganin hakan kamar ba a shirya magance matsalar ba shi
Ba haka ba ne. Ai babu wata matsala wanda za ta samu mutum ta warware rana ɗaya. Kuma kamar shi His Excellency Bello Matawalle, ai ya samu wannan matsalolin, akwai su, kuma a lokacinsa sun ragu drastically, sun ragu sosai. Kuma bari in faɗa maka, harkan tsaro idan ka yi maganan shi, akwai coordinating table wanda babban wanda yake duba harkan tsaron ƙasan gaba ɗaya shine National Security Advisor, shine National Security akan harkokin tsaro, shine coordinator na wannan harkokin tsaro gaba ɗaya.
shugaban kasa shawara kan harkokin
Kuma a yanzu dai a tarihin ƙasar nan, ina ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓi ɗaya daga cikin mutanen Najeriya wanda suka fi fahimtar menene tsaro. Intelligence shine tsaro. Kuma shi mai girma Malam Nuhu Ribadu, ina ga a Najeriya babu wanda zai iya nuna masa yatsa a kan harkar daidaita abubuwan tsaro da kuma gaskiya da yin abu da amana, saboda an ce in ka duba jiya mutum za a gane yau ɗinsa. Bari in baka misali. Kwanan nan akwai taron da ya je, ya yi magana ai, ya ce a cikin shekara 30 na baya, ƙasanmu na Niger Delta, inda aka fi producing na harkar mai, ya ce sai da aka yi sati 4 babu wani abu na tashin hankali, babu wani abu na harbin bindiga da aka samu a ƙasar Niger Delta. Na biyu, yau ya ce a jihar hanyar mu ta daga Abuja zuwa Kaduna, ko da dare za ka tuka motar ka tafi. Na huɗu, a ƙasar Maiduguri, inda nan ne aka fi samun matsala na harkar tsaro, akwai sati 3 zuwa 4 da aka yi babu mutum ƙwaya ɗaya da ya rasu a kan harkar ta'addanci. Na huɗu, ka duba ƙasar Inyamurai, North Eastern, South Eastern Nigeria, a shekara da ta gabata ya ce an yi attack, wato an kai hari ma police station sau 40. A wannan shekarar babu ko ƙwaya ɗaya. Wannan yana nuna maka cewa mutanen da aka kawo sun sa gaskiya a cikin aikinsu, akwai kuma nuna ƙwarewa a cikin
Kuma kamar arewa maso yamma da take kan kuka abin da ya shahi garkuwa da mutane, har yanzu ba a bari ba, har ma da wani ɓangaren nan birnin Abuja wanda ana ci gaba da garkuwa da mutanen, shi ba su yi wani kaɗa ba kan shi?
Akwai a cikin maganganunsa da nake quoting a yanzu. Ai su ba suna yin aiki suna yin magana kamar gwamnatin baya ba, sai a ce za mu kai hari a wuri kaza. Wannan gwamnatin ba ta haka. Gwamnati ce wadda take coordinating abu bisa harkar ilimi, tana sa ilimi a cikin abu kafin ta yi shi. Bari baka misali. A wani labari da ya fita a wani jarida, ya mun karɓo mutane, wannan gwamnatin Asiwaju, mutane da aka yi garkuwa da su sama da 600, wanda aka kwato su daga hannun 'yan ta'adda, suka dawo cikin iyalansu, suka dawo cikin al'ummansu, wanda babu surutu, babu sanarwa, babu komai. Ita gwamnati in za ta yi aiki, in harkar tsaro za ta yi, ba abin da za ta rinka bayyana ba ne, saboda su ma 'yan ta'addan nan suna da hanyoyinsu na jin labarai.
Kana ganin rashin magana wajen irin shirye-shirye na yaƙa 'yan ta'adda da wannan gwamnati ke tana yin shiru da bakinta yana daga cikin abin da ya bata nasara take samun irin waɗannan nasarori?
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake bada nasara. A inda muka zauna ɗin nan muna magana, ba mu san me yake gudu ba, wanda yake waje amma ya sani. So duk abin da za a yi, in ana sa sirri a ciki, za ka ga cewa mutane za su rinka ganin result. Kai kan gani da kai na ce maka da zo ka shiga mota ta mu tafi jihar Kaduna bayan magariba, ba ka yadda ba. Amma jiya ina magana da wani, ya ce min zai taso ƙarfe 8, zai ce kaza, ya ce ai hanya yanzu lafiya lau. So wannan gwamnati tana yin abu akan harkar tsaro fiye da duk yadda ka ɗauka. Kuma wannan ba ana ba mutum da ya credit ba ne, su manyan jami'an tsaro, mutane da suke ƙara taimakawa.
Duka an samu haɗin kai baki ɗaya, ba kamar gwamnatin baya ba.
A kai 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 kai, ai babu kamar ni ba.
To mu zo batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Kowa sani ne da shugaba Tinubu da shugaba Buhari tare suke. Ka san irin shirin shugaba Buhari na yaƙar cin hanci da rashawa. Ita wannan gwamnatin muna ji da yawa mutane suna cewa ai har yanzu ma bata hito ta yi ƙarara ta bayyana matsayarta ba kan yadda za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Me yasa shugaba Tinubu bai da wata ajanda ko shiri na yaƙar cin hanci da rashawa?
A ba ku da labari dai. Ai ajanda ma wannan gwamnati ita take da ajanda in dai akan harkan maganar cin hanci da rashawa. Bari in baka misali guda biyu yanzu haka. In ka duba abin da ya faru, yana da bambanci wanda suke so su yi yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma mutanen da suke advertising cin hanci da rashawa.
Yaushe ne aka yi advertising, aka tallata yaƙi? Yaushe kuma ake yaƙin da rashawa?
Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa yanzu ne. Bari in baka misali.
Kana ne shekaru 8 na gwamnatin Buhari ba a yaƙi?
Akwai ƙarancin yaƙin cin hanci da rashawa.
An yi shi a sannu sannu, ba a yaƙe sosai ba.
Ba wani maganar sannu sannu ma. Har in kana magana, abu ya riga ya bayyana a fili, ko ba mu faɗa ba al'umma sani. Ai kwanan in ka duba abin da gwamnatin nan take, musamman tukunna abin da aka yi shine bari mu ɗauki kwamiti na kula da maganan investigation wanda za su kawo mana me ya faru, bincike me ya faru, kuma a ina da ina.
A gano menene aka aikata.
Aka aikata. Yanzu misali, Akwai report da yake fita, labari da yake da inganci da yake fita a kwanan nan, ya zo da details, a wuri kaza an yi kaza. Misali zan baka, duk wani kuɗi a ƙasar nan da Commercial Bank da kuma Babban Bankin ƙasa, kowane kuɗi zai wuce ta Babban Bankin ƙasa. Babban Bankin ƙasa an samu almundahana, bakin almundahana, ƙazanta. Sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce kafin mu ce wani da wani ne, ko bincika.
Aka naɗa kwamiti mai zaman kanshi.
Aka naɗa kwamiti mai zaman kanshi, ya fara bincike kuma yana ba wa shugaban ƙasa report: mun ga abu kaza ya faru a lokaci kaza da kaza, wani yana ciki, wani yana ciki, wani yana ciki. Ai kaga ministoci da suke ciki, ha, ministocin da gwamnatin su ne ake yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya kamata mu za mu yi gaskiya don mutanen jam'iyyar mu ne sai kar mu faɗa. So yana da bambanci masu tallata cin hanci da rashawa da masu yaƙi da cin hanci da rashawa.
To amma baka ganin, in na fahimce kana suka ce gwamnatin Buhari kusan ci ake za a yi, za a yaƙi cin hancin, za a yaƙi cin hancin, amma ba a yaƙi da shi.
To aka yaƙa.
Yanzu kana ganin ita wannan gwamnatin ita ta shirya yaƙi da cin hancin?
Gashi zahiri ne. Ai kai kanka yanzu ka yadda cewa an yi kwamiti, ka yadda cewa kwamitin ta ce wani na ciki, wani na ciki, wani na ciki, har da sunaye.
To amma ka san abu, akwai abu na ƙarshe wanda mutane suke ganin kamar hakan zai bi shanun sarki ne kawai, tunda kusan a iya cewa za a binciko a Najeriya, amma za ka ga an ki ɗaukan mataki.
A ba wannan gwamnati.
Sakamakon yadda za ka ga kila wasu ministocin suna da alaka da shi ta kai tsaye da tsohon shugaba, ko wasu 'yan kusa ne shalelan shugaba Buhari waɗanda ake ganin nan ƙasa a siyasance kamar sun yi ƙarfin da ba za a taɓa su ba.
A to bari in gaya maka gaskiya, babu wani maganan wani ya yi ƙarfi, wani bai ƙarfi ba. In za ka yi aiki da amana da ka ɗauka al'umma, shine idan hanya ya bi ta kan gidan kowa, to a rusa aiwa mutane hanya, al'umma su fi da yawa. Ai Najeriya mu miliyan 150 ne, mu miliyan 220 aka ci a kiyastawa, amma ai mu 'yan siyasar Najeriya rankatakaf ɗinmu mun kai miliyan 2 ne. A siyasa yana da bambanci da memban jam'iyya. Active mutane da suke harkar siyasa ai ba za su ɗauko su zauna akan dukiyan al'umma ba. An baka amanan al'umma bisa dokokin ƙasa, ka ƙetare su, kai ka jawo kanka.
Amma ka san da kai zarge-zarge na cewa duk yadda ake binciken ka da cin hanci da rashawa, da zaran kamar yadda muka gani tsohon gwamnati, da zaran ka koma jam'iyya mai ci ka shige ciki ba a iya bincika ka. To su yanzu wanda za a bincika din ma dama su asalin APC din ne. Idan ana maganar ƙuri'a, su suka tare suka kawo mu shugaba Tinubu ƙuri'ar da ya ci zaɓe. Kana ganin shugaba Tinubu yana da ƙarfin da zai iya kawo annan?
Shugaban ƙasa yana da ƙarfi fiye da wannan ƙarfin da yake. To bari ma in gaya maka wani abu tukunna. Wato in an ce tsaro, yana nufin banda tsaro na tashin tashi na hankali, yana nufin har da tsaron dukiyan al'umma. Idan ka duba irin mutane da suke cikin wannan abun, ai sun yi gwamnati a shekarun baya da yawa. Wanda suke cikin gwamnatin sun yi badakala babar su ba a lokacinsu. Ina so in baka misali. Ai lokacin da mai girma National Security Advisor yake cikin gwamnatin shugaban kasa Obasanjo, ba yi da badakala da 'yan jam'iyyar PDP ba? An kamo su, an bayyana wa duniya wanda yake da
Amma yanzu kana ganin shirye ake a can baya kusan duk wanda ake tuhuma da cin hanci da rashawa, da zarar sun ayyana kansu 'yan jam'iyyar APC, mukan ji shiru.
A wannan ada ne. Wannan gwamnatin ba za ta yi haka ba. Wannan gwamnatin ta ɗauki alkawari tsakaninta da al'ummar Najeriya: za mu kare muku dukiyarku, za mu kare muku rayukanku, za mu kare mutuncin ƙasar, za kuma mu yi abun da mutanen Najeriya za a bar tarihi a baya. Bari in baka misali. Misali zan baka a cikin alƙawura da yanzu aka fara cikawa. Yau sama da shekara 30 a baya, refinery Najeriya babu wacce take aiki. Amma a matsayinka na ɗan jarida, na san ka binciko, ka duba, ka da akwai zahiri. Za mu gyara refinery Najeriya, za kuma su fara aiki in Allah ya yarda. Ɗaya daga ciki an gyara, an nuna duniya. Minista ya yi An gyara.
Ana dai shirin gyara.
Minista na petroleum, state minister na harkar mai, ya fito ya ce mun gyara kuma mun gama, kuma duk duniya su zo su gani, kuma nan gaba kaɗan, nan da watan ɗaya za mu fara aiki.
Haka ne ko ba haka ba? Akwai kuma abin nan, refinery ta Dangote, ita ma ta fara aiki, ka gani. To menene? Alƙawura sun fara cika. Kuma gwamnatin nan, ka duba irin investment da investor da wanda wato masu sa hannu.
Ina ganin Aliyu ka ɗauko bayani, amma kuma za mu ɗan leƙa hutu rabin lokaci domin mu ɗauki wasu saƙonni.
Babu wani
Shirin tattauna ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, wanda muke tattauna tare da Honorable Aliyu Usman Waziri, ɗan asalin jihar Adamawa kuma jigo a jam'iyyar APC a Najeriya. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu. To madalla, barkamar dawowa a cikin shirin na tattaunawa wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna kuma tare da Honorable Aliyu Usman Waziri, inda muke tattaunawa akan siyasa da kuma makomar demokuraɗiyya a Najeriya. Honorable Aliyu, barkamu da dawowa a cikin filin.
Na gode.
Har yanzu dai muna da ƙarin tambaya kan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa a ita wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, wadda mafi yawan ra'ayi da nake ji akan cewa wannan gwamnatin ba za ta iya yaƙar cin hanci da rashawa ba, kasancewa shi kanshi shugaban ƙasar kusan duk wanda suka yayyabe shi da suka kawo mai aka ci mulkin kusan ana zargin 'yan rashawan ne. Ko muna ganin dukkanin kamar shi Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya, da shi Abdulrashid Bawa, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, dukkan su kama an kama su ne ba don a yaƙi rashawa ba, sai dai don sun yi wa shugaban ƙasa laifi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Kana ganin da gaske ne don sun yi laifi ne ake ƙoƙarin a koko dai shiri ne na yaƙar rashawa gadan-gadan?
A wannan dai magana kawai ana yayatawa ne, amma me ya haɗa takararsa da kuma wa'annan mutane? Babu ai.
Amma ai ka san laifin da ake cewa kamar su suka ɗauki nauyin sauya fasalin kuɗi wanda wancan lokacin shugaba Tinubu bai ji daɗin shi ba.
Eh to, abin da ake yi in yana kan doka, dan wani mutum bai ji daɗi ba, wannan ba laifi ba ne, saboda ai ba mutum da ake wa aiki ba, mutanen ƙasa ake wa aiki. Da biyu kuma, shi tsohon chairman na hukumar EFCC ai bai da hurumi a wajen harkar canja kuɗi ko wani abu. Na uku shine, a dokokin Najeriya idan an ce ana tsammanin ka da laifi, shine abin da yake tabbatar da laifi shine bincike. So in bincike an yi shi ya nuna ai akwai laifi, akwai dokoki da suke aka shimfiɗa, dokokin ƙasa wanda za su iya wa mutum, za a yi wa mutum hukunci bisa dokokin ƙasa. So I think wannan ba wani abu bane, wannan ba su da wani alaka da muke gani ko wani ƙarfiyar da za su hana ko ba su hana ba ya ci zaɓen. Na biyu, tambayar da kai wai ko a cikin wanda suka goya masa baya, ba a gane wa yake da laifi sai na farko an yi bincike. In aka yi bincike ma sai an kai ka kotu tukunna an tabbatar da cewa wannan.
Amma kai wannan kamar kana yi ne bisa kamar abin da ka'idar doka ƙasar sanya. Su ko mutane suna ganin duk wanda za a ce ya shafa gadon mulki shekara 8, shekara 4, an ba shi rikon kuri kaza, sun ji cewa kuɗi sun ɓace, an yi kaza, suna ganin in ya ya haɗi kamar an babbaya da ƙura. Kuma mafi yawancin waɗannan mutanen su ne suka kama shugaba Tinubu ya ci mulki. Kana ganin 'yan Najeriya ba su da hujjar shi zargin cewa?
Wannan maganganu ne. Bari in baka misali. Yanzu kamar kai maganin shugabancin EFCC, ai wanda ya fara zama ciyaman na EFCC a Najeriya shine Malam Nuhu Ribadu. Yana ɗaya daga cikin mutanen mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wa ka taɓa ji a Najeriya ya ce maka ya taɓa nairan gwamnati? Ai ya kai matakin da akwai lamban yabo da aka taɓa bashi, ina ga a ƙasar Malaysia ne in ban manta ba, wanda duk ƙasar Afirka shi kaɗai ne ɗan Afirka wanda ya karɓa irin wannan lamba yabo. Na biyu, kana Najeriya ai ka san cewa ya kai mataki an taɓa kawo masa cin hanci da rashawa wanda ya kai dala miliyan 15, kuma ya ɗauke su ya kai su babban banki. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da guduma wajen kawo shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To kaga wannan magana babu ita kenan, akwai son rai a ciki. Da na biyu kuma shine kamar da na gaya maka, wata harkar maganganu na siyasa suna da bambanci da maganganu na zahiri da kuma waɗanda haka suke. So shugaban ƙasa In ka duba, Allah ya kawo shi.
Kuma kana ganin a shirye yake a kira sauyi?
Fiye da yadda kake tunani. Kuma ina gaya maka, da izinin Allah da yardansa da taimakonsa, mutanen Najeriya, ina kyautata zato babu lokacin da za su mori dimokuraɗiyya a dimokuraɗiyance a kamar lokacin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ka san me yasa? Shi ne kaɗai mutumin da ya ba da mukamai wa ministoci, bayan ɗan ƙanƙanin lokaci ya shirya musu retreat, wato Ba da horo ta musamman.
ba da horo.
Da ya zo kullewa, ya tsaya a gaban su ya ce, "Ku ganni, ku yi aiki da muka sa ku ku yi. In kuma ka gaza yi da kuma tsammani abin da muke tsammani a wurinka, a je mana aiki, akwai 'yan Najeriya da za su yi." Ai bai kawo maganan wai akwai sassauci ko wata wasa ko kuma na baka dan kaza ba. Na baka dan mutanen Najeriya mu musu alkawari. In kai ministan ilimi ne, kai aiki bisa dokoki, ka kawo ilimi a cikin Najeriya, ka bunƙasa shi. Haka ministan noma, haka ministan tsaro, haka ministan kiwon lafiya, haka ministan
Amma ka ga wasu cewa matakan da aka bi wajen zaɓo su kanshi ministocin, an zaɓo su ne saboda ƙwarewarsu ko an zaɓo su don a saka masu da hidima da suka yi shugaba Tinubu wajen
Babu wani magana. Ai akwai wanda suka yi hidima. Ai ga mu irin mu, ai mun yi hidima, ai mu aka ba mu kujerar
Amma ka aika da takardunka.
Ai ba magana aika ba ne. Yanzu bari in baka misali. Ai mu da muka yi yaƙi neman zaɓe, ba zai yi dukan mu mu shiga mu zama ministoci ba, ba zai yi mu dukan mu zama DGs ba, ba zai yi dukan mu kuma mu zama MDs ba. Ai ba mu yi dan kawai mu kasance jam'iyyar mu ta ci kuma sai kowa ya samu ɗani.
Idan a kawo adalin shugaba.
No, mu kawo shugaban da muka tunani cewa ya fi sauran 'yan takarar, kuma mu kawo jam'iyyar mu. Kuma a cikin jam'iyyar mu yadda aka yi, in ka duba, ɗaya daga cikin abin da ni nake yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine daga zaɓen fidda gwani
Bai sa baki ba.
A kai kai kai, ya bari an baje ta, 'yan jam'iyya sun duba zai iya tafiya.
Amma kasuwancin lokacin an yi zargin kamar cewa ko shugaba Buhari bai da ra'ayin ya kawo shi shugaba Tinubu yanzu, har ma daga cikin fadar shugaban kasa aka samu rahoton cewa an ci a zaɓa Sanata Ahmad Lawan, har wannan kaya gare shi ya ci ma kujerar shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Adamu. Ba ganin lokacin shugaba Buhari kamar ya nuna ya so ya ma shugaba Tinubu shakulatin ɓangare?
Kai, babu. Idan akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa wanda suka ƙara ƙarfafa dimokuraɗiyya a wajen harkan zaɓen jam'iyya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne. Saboda duk dama da zai bari saboda 'yan takara su samu su yi amfani da shi, Yaƙi ya bari a je a yi zaɓe, 'yan jam'iyya da aka sa musu nauyin zaɓe su yi, kuma wanda ya fi kasancewa ɗan jam'iyya da soyayyar jam'iyya da yi mata hidima da kuma capacity, wato wajen ƙwarewa wajen harkoki na abin nan, Allah shi ya bawa nasara.
su yi amfani da shi, ko ya goya ma wani baya.
Kuma magana da kai na shi wai ko shugaban jam'iyya ya ce an ce Sanata Ahmad Lawan, wannan ba za ka hana ɗan jam'iyya cewa na fi son wane ba. Amma ka duba da ya samu tikiti ɗin jam'iyya, kowa da kowa ya zo, an haɗu, an yi aiki, kuma Allah da ikonsa an roƙe shi nasara kuma ya bamu. Yanzu fa da ake magana, ba wai ana maganan ɗan jam'iyya kawai ba, ana maganan ɗan Najeriya duka yana da hakki ya tsaya ba da guduma yadda gwamnatin Najeriya za ta yi kyau.
Mu leka shi kafa, wato ƙarfi da ƙwarewa ta mataimakin shugaban ƙasa. Wasu suna ganin a'a, ai Shettima ba mutum ba ne wanda zai iya wakiltar arewacin Najeriya, kuma ba mutum ba ne wanda mutane za su amince da shi a shugabanci wanda zai iya yi ma al'ummar ƙasa hidima ba wasu tsiraru ba. Kana ganin cewa Shettima mutum ne da wanda ya cancanta a ce shine shugaba da zai iya kawo ma shugabanni sauƙi ga rayuwa, kamar yadda wasu ke ganin cewa ai sai bayan ya tafi ma gwamnan Zulum ya zo, wanda ya an fi jin daɗin gwamnatin tsawon shekaru 8 ta gwamnatin Shettima, ba a san ainihin demokuraɗiyya ba da shi gwamnan Zulum ya zo?
Wannan ba wannan maganganu ne kawai irin na wanda suka sha kayi. Bari in bayyana maka.
Da to mutanen gari su kayi suka sha.
Mutanen gari ba su sha kayi ba, mutanen gari su farin ciki.
Amma akwai masu irin wannan ra'ayin.
Wannan ra'ayi ne, ka san in ka ce ra'ayi, ra'ayi ba dole ya kasance gaskiya ba, amma bari in faɗa maka wane ne.
Ra'ayi wani lokaci mutane suna cewa na iya yanzu kamar ka ji ra'ayin mutum biyar cikin misali cikin mutum 10 ka ji ra'ayin mutum takwas.
To amma yan Najeriya ba
daidai, ai kaga za ka rubuta shi da
Amma yan Najeriya ba mu 10 ba ne, kuma wataƙila inda ya je ɓangaren da yake tambaya ɗin ne. Bari in baka misali. Sai ka je cikin Abuja, sai ka fara yin maganar gwamnatin shugaban ƙasa Buhari. Idan mutane 30 suna zaune, za ka samu cewa a 30 ɗin nan in wani yan ɓangare da wani ɓangare ne, za ga wanda za su goyi bayan shi mafi yawa mutanen mu ko na arewa da sauransu. Wannan ba abun da ni na yarda da shi ba ne, amma bari mu yi magana akan mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Shi abu yana da inda yake farawa. Ai maganan korewa ma, mutum ya ce yana ma shakkan korewansa, wannan rashin sani ya ake gudanar da gwamnati ne.
Shi Shatima.
Shi Shatima. Distinguished Senator, His Excellency Vice President Shatima, akwai inda ya fara da shi daga State Executive Council, daga jiha. Kuma in ka sani cewa a harkan finance, harkan kuɗi, yana da ƙorewa harkan banki. Daga nan Allah ya kawo sai ya yi commissioner. Daga nan Allah ya ɗauko shi zama gwamna. Gwamnan nan fa ba na shekara ɗaya ba ko biyu ba, shekara 8 ya gwamnan jihar Borno. Shi ne mutumin da ya yi gwamna a jihar Borno a lokacin da tafi zafi, amma a hakan ya riƙe gwamnatin, a hakan ya riƙe gwamnatin, ya gudanar da ita da tashin tashina ɗin, kuma aka samu sauƙi a cikin rayuwa. Mutane da yawa ba sa bibiyan abin da yake faruwa ne, jita-jita suke amfani da shi. Kuma a hakan mutanensa suka ba shi dama ya zo sanata. A hakan ne aka zauna. Ka san dai ba za a zaɓi mutum mataimakin shugaban ƙasa ba, ba a naɗa wata kwamiti ta mutane masana harkar shugabanci da ilimi da harkar siyasa Suka bincika, suka duba ƙwarewarsa, suka duba abubuwa da yi a baya, suka duba cewa idan aka ɗauke shi aka haɗa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya za a ƙarawa jam'iyya da kuma tafiyan nasara.
da za su yi bincike.
Kafin nan aka tantance, aka ɗauko shi. Kuma yanzu misali, duk inda kake tunani cewa in Allah ya sa shugaban ƙasa ba zai iya kasance a wannan wuri ba, zai iya je ya yi abun da ake buƙata a yi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Babu wani gazawa ko kuma babu wani tsammani da kake tunani cewa yau in aka aike shi ko kuma ya je ya tsaya zai yi playing role ɗinsa a matsayin
Amma ka san akwai shugabanni masu kishin kansu, akwai kuma shugabanni masu kishin ƙasarsu da kuma jama'arsu da ganin sun kawo ma ƙasa ci gaba.
Haka.
Kana ganin shi Kashim Shettima yana da shugaba ne wanda ke kishin ƙasa da kuma ganin al'ummar shi sun ji daɗin gwamnati, sun ci roman demokuraɗiyya?
Idan ka ce al'umman shi, na farko shine ina so in ka duk Najeriya al'umman shi ne. Ba na so in yi maganar bangaranci. Na biyu kuma, banda kasancewarsa gwamna, a lokacin da yake gwamna ya yi ciyaman na gwamnoni arewa. Ya san wannan ƙasa ta mu ta arewa da ake ta ƙoƙari a kan kawo maganganu a kai, ya santa. Babu, ya yi mu'amala da gwamnoni 19 har da shi. Ya yi mu'amala da sarakunan ƙasar nan, ya yi mu'amala da mutane ma masu irin shekarunmu. So a wuri ne wanda ya santa sosai. Kuma bari in faɗa maka, akwai abubuwa da wanda dan ana zaune a nan ne wanda ba za a faɗe su ba, saboda wanda in kana maganan kishi, mu mun san hidimar da suke yi wa al'umma, musamman na ɓangaren mu na arewacin Najeriya har da 'yan kudu. Akwai mutanen kudu da suka yadda da harkar shugaban sansa, mutane da yawa suka tsaya cewa Sosai, ba yadda ka ɗauka ba.
Sun amince da shi Shatima.
Tinubu yana da mabiyi wanda zai kwanta.
Mataimaki.
Mataimaki wanda zai kwanta ya yi bacci, ya san cewa ina da mutumin da zai tsaya mini a harkan shugabancin nan. Kuma kar ka manta cewa abubuwa dokokin Najeriya sun riga sun ba da damammaki yadda mutum zai yi aiki da mataimakinsa da kuma mai gidan shi. Wannan da haka ni na ƙara kira da mutane na arewa musamman, duk wani goyon baya da ka sani za mu bawa mataimakin shugaban ƙasa, mu tsaya mu bashi.
Bayan gudanar da wannan zaɓe na shekarar 2023, ka ga yadda shari'o'i suka biyo baya, amma mafi yawanci wanda suka fi ɗauka hankali, kamar ka ce jihar Adamawa inda ka fito, jihar Kano da sauran jihohi da rikicin siyasa kuma ya kama irin su jihar Rivers da Zamfara da Filato.
Haka.
Muhara da jihar Adamawa, ya ka fahimta da yadda aka yanke hukunci?
Babu wani abu. Ni da farko ba alkali ba ne, kuma ni ba lawyer ba ne, amma
Za ka iya sharhi.
Za mu iya cewa wani abu. Na farko shine zaɓuɓɓuka lokacin da ake yin su, su alkalai abun da aka kai musu, aka bayyana musu a matsayin hujjoji da kake da shi na cewa kai kaci ko ba kai kaci ba, ko a rusa, ko kuma kana so kana kalubalantar zaɓen a sake zaɓe, ko kuma a baka kujerar. Wannan su suna yin hukunci bisa dokokin ƙasa da kuma abin da aka kai musu a matsayin hujjoji. Jam'iyyar mu bata samu kujerar gwamna ba, ba haka muke so ba, amma abubuwa da
Ko ita 'yar takarar ta muke ba ta da ƙwarewa, ko kuma sai sun tashi sa kuka sha kayi a zaɓen na shekarar 2020?
Ta taɓa yin kujerar reps, ta taɓa yin kujerar sanata, kujerar gwamna ba taɓa yin shi ba. Kuma nan kujeru ne daban-daban wanda suke da ayyuka daban-daban, saboda aikin sanata ba shine aikin gwamna ba.
To me yasa ta sha kayi a zaɓen gwamna, ita Sanata Aisha Binani, a zaɓen na shekarar 2023?
Na farko za mu ce Allah bai bata ba. Na biyu kuma ba za a rasa wasu faɗace-faɗace na cikin gida na jam'iyya ba. Wannan yana ɗaya daga ciki, dole a faɗe shi, saboda kana magana a gidan labaru, ina gani cewa faɗakarwa ne duk wani abu ko kuma ilmantarwa. Yana da kyau mutane su rinka sani yadda za su rinka managing na al'umma, su rinka yin mu'amala da al'umma lokutan zaɓe, kafin zaɓe da lokutan zaɓe da bayan zaɓe. So ina gani cewa yana da tasiri a ciki. Na biyu kuma mutane su suka yi zaɓe, amma ta yi ƙoƙari, jam'iyya kuma ta yi ƙoƙari. Yana da bambancin ka sani ɗan takara da jam'iyya. Shi ɗan takara yana zama akan jam'iyya ne, so dole ne jam'iyya da masu zaɓen jam'iyya sun fi na ɗan takara. Shi kuma ɗan takara kirkinsa shi zai ƙarawa
jam'iyyar farin jini Su zaɓe ko ba don jam'iyya ba.
da sauransu. Yawwa, kasa yana wasu za su ce jam'iyyar mu ta yi ƙoƙari wajen kawo mu, wasu kuma za su rinka cewa mu muka yi komai da komai. So wannan yana da tasiri a
A jihar Adamawa, 'yar takarar ce kuka zaɓo mara farin jini ko jam'iyya ce ke baku?
Tana da irin farin jini irin nata. Jam'iyyar mu yana nan intact, jam'iyyar mu na da farin jini. Kuma dama jam'iyyar Adamawa daga lokacin da aka kawo jam'iyyar APC 2015, ita ta ci zaɓe.
Lokaci na kallon mu, leka rikicin jihar Kano da Rivers. Me ka fahimta da dambaro da ke faruwa ta shari'a a jihar Kano, kuma da dambaro rikicin siyasa tsakanin gwamna Wike da mataimakin shi, me suke alamtawa a Najeriya?
Na farko, jihar Kano ɗaya daga cikin jihohi ne wanda mu ce ita ce babbar jiha da muke da ita a Northern Najeriya. Dole ne duk abin da take hankalin al'umma zai koma can. Jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar mu ta APC da aka yi, an duba, an bincika, an ga akwai magudi.
Wa magudin?
Mu aka yi wa magudi. Mu mutanen jam'iyyar APC mun fahimci an mana magudi.
A jihar Kano?
A jihar Kano. Kuma mun kai kotu, mun ce kotu ta duba. Kotu kuma mun san za ta yi adalci. In mu ne muka ci zaɓe, an yi badakala, an sanar da su, saboda haka doka ta ce ana duba. Kaga dai mun samu nasara a tribunal, mun samu nasara yanzu kuma Court of Appeal, yanzu kuma an je kotun koli. Kuma kar ka manta abun da aka gani a baya, su ba zo sun kare sun ce ba haka ba.
Amma ba a ganin kila ko alƙalan tun daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, tribunal ɗin da Court of Appeal ɗin, kamar sun sa son zuciya, yanzu jam'iyyar NNPP adalcin da take nema a kotun koli shi zai tabbata?
Idan akwai lokacin da alkalai ba sa sa son zuciya, shine lokacin zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A ƙarƙashin shugabancinsa alkalai ba za su yi haka ba. Kuma muna kyautata zaton cewa in Allah ya da judiciary na Najeriya zai ƙara ƙarfi ne, ba rage ƙarfi zai ba.
Bangaren shari'a.
Bangaren shari'a zai ƙara ƙarfi a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda
ya ga ana zargin kamar ana katsalandan shi shugaba Tinubu kamar ta ƙarƙashin ƙasa da 'yan jam'iyyar APC na yin katsalandan a ɓangaren shari'a, ana ganin su ma ke tirsasawa a ƙwace kujerai jihar Kano.
A kai, wannan zargi zargi ne, amma babu wannan maganan ne. Wannan zargi ne irin na 'yan siyasa wanda suka sha kayi kuma suke ganin cewa sun yi abu kuma tonon asiri ya samu. Kuma bayi da yana da kyau ma mutane su daina yawan yin sharhi akan harkan kotu, saboda harkan kotu harka ce ta masani akan.
Kan harkar.
Amma kai aka gane an maku an ma jam'iyyar APC magudi.
Eh, saboda yadda zaɓuɓɓukan suka gudanar, ai a 44 local government ai muna da agents ɗin a kowane polling unit. A kowace kuma local government inda aka zaɓe an duba. In kaɗai ka duba ɗaya daga ciki, abin da ake faɗa shine menene, ina aka samo ƙuri'an da aka zo aka ba a sa hannu a kai ba aka shigar, yana ɗaya daga ciki. Kuma ma gwamnan ma jita-jita da ake cewa
Amma wannan ba lahin hukumar zaɓe ba ne?
Ai to wannan mu babu ruwan mu. Mu dai kotu muka je, ba mu je wajen hukumar zaɓe ba. Mu kotu muka je, muka ce ta duba mana, saboda a dokokinta dole ne a sa hannu kuma a sa stamp. Na biyu kuma shine an ce ma bai da katin zaɓe, bai da katin jam'iyya, kuma har yau ka fito ka duba sun fito da shi, sun ce a rijistar jam'iyya mu ne namba kaza, ni ne na yi rijista rana kaza.
Amma wannan ba rikicin cikin gida ba ne ba?
Magana rikicin cikin gida ba taso ba. Na farko, dokar Najeriya ce sai in kana da jam'iyya ne zaka iya tsaya zaɓe.
Amma ai jam'iyyar NNPP da kuma dan jam'iyyar NNPP da ya kai kara ya ce an ba Abba takarar gwamna kuma bai da katin jam'iyya, kamar yadda ake cewa wannan rikicin jam'iyya ne, idan ta ga dama kamar haka ya faru wanda ya a jam'iyyar APC a ce sai in dan wani dan APC ne ya kai kara, to da ko wani dan NNPP da ya kai kara a kalubalanci Abba ba dan jam'iyya ba ne?
A mu ai mun kai, mu ma su ma sun kai, ai an duba. Abin da abin yana da sauƙi, su su fito fa su ce a rijistar mu ta ward kaza mu ne namba kaza, an gama. Sai a duba bincike ya nuna. Amma bincike ya nuna babu, ba kawo wata shaida wanda take nuna ba haka ba. Maganar da kai kuma ta jihar Rivers, idan ka duba ko a maganar rikicin jihar Rivers, shugaban ƙasa ya nuna ƙwarewar shugabanci.
To ai can ma ana ganin katsalandan din ne, tunda na ji kamar su dattijo irin su Edwin Clark sun hito sun ce abin da ya sa a kundin tsarin mulki.
A'a, idan aka zaɓe ka shugaban na wani yanki ko na shugaban ƙasa ko shugaban ko kai gwamna a jiha, baka da wani abu da zai faru a ƙasan wanda za a ce babu ruwanka. Na farko, na rikicin da ake yi a jihar Rivers yana iya kaiwa a rasa rayuka. Shugaban ƙasa an zaɓe saboda ya kare rayuka. Kaga abun da ya faru har aka sa wuta a majalisar jiha. Ka gani, shugaban ƙasa bai da hakki ya kare rayukan al'umma? Kuma akwai hanyoyi da dole za ka bi ka zo ka tabbatar da cewa an kawo zaman lafiya. Kuma bari in tambaya ni ma.
Amma me yasa a zaman mutane suke san kamar an nuna bangaranci wajen abubuwan da aka cimma matsaya kansu, ajandodin da aka cimma matsaya, an ga duka kamar an yi mashi gwamna Fubara wayo?
Ai babu wani wayo, duk mutane ɗaya ne. Na farko 'yan Najeriya ne, na biyu mutanen jihar Rivers ne, na biyu kuma an ka duba jam'iyya ɗinsu ɗaya. To menene waye wayo? Mutum ne da mai gidansa.
Yanzu ai kamar 'yan majalisu da aka ce a maida, duk ba sun fice sun koma APC ba, kuma an ce su koma ya maida su da kwamishinoni, an ce maida su. Kana ganin nan ba a yi mashi gwamnan rashin adalci ba?
Ta wannan mutanen dama da yake aiki da su ne. Abin nan da aka samu maslaha ne aka kawo a tsakanin mutane wanda suka dan samu matsala kaɗan. An samu maslaha, ku zauna ku yi aiki yadda ya dace saboda mutanen jihar Rivers, saboda mutanen jihar ku su samu ci gaba, su mori abubuwan demokradiyya, saboda wannan fadace-fadacen yana iya kawo musu delay a wajen gudanar da ayyukansu, kuma wasu ayyuka da ba gwamnan ma tsohon gwamna ya fara wanda ba za a karsa su ba. So amma yanzu da ka duba da shugaban kasa ya shiga ya zaunar da su, na farko ya zaunar da su a matsayin 'yan ƙasa ne.
Amma ba ka gani kamar shi gwamnan Wike yana shirin kamar ya mai da jihar Rivers wani aljihun shi?
A wannan
kamar yadda ake zargin siyasar ubangida za ta bata ma demokuraɗiyya baki ɗaya. Ba ka ganin gwamnan Wike ya buɗe shafin da za a ruguza siyasa a Najeriya inda aka ce da ubangida?
Wannan ko ni bana cikin goyon bayan abun da ake cewa wai in ka bar jihar sai ka koma ka ce kuma sai dole abun da ya faru a jihar. Bana goyon bayan haka. Amma tsakanin mutum da mutum akwai fahimta, saboda akwai taimakekeniya a rayuwa. Kuma wanda ya yi gwamna ya fita, ilimin da ya samu na harkar gwamnati, musamman shekara 8, yana da bambanci da mutumin da ya zo bai daɗe ba. Akwai shawarwari da ake tunani cewa za a rinka gudanarwa idan akwai zaman lafiya. Wai ya kai abu a baya, ya kasance, sai ce na yi abu kaza an samu kuskure, amma ga yadda za a gyara.
Amma kaga shi gwamnan Wike ai bai zo da irin wannan salon ba.
Eh, wannan da abu ya faru tsakanin su, amma muna kyauta zaton wannan shiga da shugaban kasa ya yi, insha Allahu zai gyara wannan al'amari, kuma zai ƙara kawo danko na zaman lafiya a tsakanin su, kuma mutanen jihar Rivers za su mori dukiyarsu na jihar Rivers. Kuma in Allah da wannan abu ya da ya faru, ko wata jiha ma tana so ta yi wani abu irin haka.
To ba za ta yi ba, saboda an san cewa shugaban ƙasa ba zai bari ba, saboda yana so a zauna lafiya duk cikin Najeriya ne.
Ina ganin da wannan jawabi naka, Aliyu Usman Waziri, muka kawo ƙarshen shirin na tattaunawa a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin yan abokan aiki da suka tallafa ma wajen ganin dukkanin shirye-shiryen sun zo muku, ni Yahaya Hassan iya tara na jagoranci filin ke cewa mu kasance wani lokacin.